وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To gaba ta biyu cikin tambayan shi yake cewa mutum in yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya, Allah zai masa 10. Shin wannan ya taƙaita ne ga salati Ibrahimiyya ko akwai wata taƙaitacciyar salati da ta tabbata a sunna?
Kowane salati yayi, in dai salati ne da ya inganta. Don Ubangiji ta ya ce allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya kwando kai imani ku yi masa salati da taslimi. In dai kai salatin kai taslimi ba sai Ibrahimi ba, to kai wa manzala sama salati. Shi salati Ibrahimi manzala sama ya koyar da shi ne a tahiya, ƙarshen tahiya. Idan ƙarshen tahiya za ka yi wa manzala sama salati, to kai salati Ibrahimi. Don sabai sun tambaye shi ya za mu yi maka salati a sallah, sai ya koya musu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, da makamancin wannan. So idan in sallah ne kai salati Ibrahim, amma in ba sallah bane kowane salati kai yayi. In kai Ibrahimin shi aka fi so. In kai wani salati daban kamar ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, yayi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim yayi, don ya ɗau ma'anan sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am, ka haɗa biyu.
Eh, ka haɗa biyu. Shi yasa magabata duk sun yi ijma'i akan wannan. Ba dole sai salati Ibrahimi shine salati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa idan ka buɗe Bukhari, Muslim, wai in an ce qala Rasulullahi ya zaka ji? Sai a ce sallallahu alaihi wasallam. To shi Ibrahimi Kaga ba ya ce kama sallaita ala Ibrahim, sallallahu alaihi wasallam.
ba a yi ƙwarai. Kuma wannan din ya bada ma'anan da ake so.
Ya bada ma'anan sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya bada wannan ma'anan, kuma ba hadisi ne zo da shi ba.
Kwarai da gaske.
Saboda haka zaka iya yin wannan salati gajeren. Ya ba ya shi ma salatin manzo Allah ne. Amma wanda manzo Allah sama ya koyar kuma shi yafi akan wanda ba shi ya koyar ba.
To Allah ka samu dace. Wannan yake cewa yana so a mashi ƙarin bayani akan tabarruji, saboda matan shi tana aikin gwamnati kuma sukan cakuɗa da maza a wurin aiki, koyarwa da sauransu haka. Yana so a mai bayanin menene ma'anar tabarruji.
To tabarruj shine fita irin na jahiliya. Asalin sa wala tabarrajna tabarruj jahiliya.
Jahiliya wala.
Don Allah ta ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyyati. Ku zauna a gidanku, kar ku dinga fita irin fitan jahiliya na farko. Fitan jahiliya na farko kala biyu ne. Farko akwai fita barkatai. Babu buƙata, ba gaira ba dalili, yau mace ta fita ta sake yawo dai. To kaga yaushe ta zauna a gidan nata? Kaga wannan fitan jahiliya ne. Duk lokacin da ta ga dama za ta fita, ba askis, ba neman izini wajen miji. Wannan fitan jahiliya ne. Na biyu akwai fita wanda ba irin na addinin musulunci ba. Wato ta bayyanar da wani abu na jikinta. Shi ne ake ce masa sufur. To wannan haramun ne. Saboda haka ta fita, in za ta fita waje ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Shine ma'anar hijabi. Da can farkon musulunci ya bar mata suna fita kirjinsu a waje ma, wuyansu a waje.
Kwarai, ana ganin wani yanki na jikinsu.
Ana ganin wani ɓangare na jikinsu, kwabrinsu da sauransu. Daga ba Ubangiji ta lace wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Saboda haka su rufe kansu, kuma abin da suka rufe kansu da shi ne gangaro ya rufe wuyansu har wuyan rigansu.
Yudnina alaihinna.
Har wuyan rigansu. To wannan ita ce aya ta farko da ta fara sauka. Sai zamana in an rufe kai za a rufe har da wuya da ƙirji. Amma babu jilba, ba hijabi babba.
Kila a ga ƙwauri da sauransu.
A haka dai yawwa, ko da dai an rufe kwabrin da riga, amma dai babu katon mayafi da aka rufe jiki da shi. To lokacin da wannan ayan ta sauka, su sabai mata sun dinga tsaga zannuwansu ne da mayafansu, sai suna ɗan khimar da shi haka wanda zai rufe musu wuyansu da kirjinsu. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa rahimallahu nisa al-muhajirat al-uwali lamma anzala Allahu azza wa jalla wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna shaqaqna murudahunna fakhtamarna biha.
Allah ya ji kan matan muhajirai na farko. Lokacin da Allah ya saukar da wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna, su saukar da dan kwalin su ko abin nan malullubin kansu ya sauka har kan wuyan rigansu, sai suka dinga tsaga mayafansu suna yin khimar da shi. Suna dan himar ƙarami haka, sai su rufe har da wuyan har ƙirji.
Kwarai, yanzu zaka ga da yawa Laraba irin wannan ɗin suke.
Irin wannan suke sawa.
A rufe kai kawai.
Kai kawai haka.
Tare jikin zaka iya
jikin kuma kaga doguwar riga ana ganin foton jikin.
ana Ganin
To wannan bai isa ba in a sallah ne yayi. Amma fita cikin jama'a kuma ana buƙatan a sa babban riga, babban hijabi. Shi yasa daga baya Ubangiji ta'ala sai ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Yace ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya matanka da 'ya'yanka da matan mu'minai su sanya hijabi, jalabib, hijabi da manyan hijabai daga sama har ƙasa.
Har su kai shi ƙasa.
Har ƙasa. Shi yasa Ibn Hazm az-Zahiri ya ce al-jalabib jam'u jilbabin. Yace wal jilbabu fi lughati al-arab allati khatabana biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma gadda jami' al-jismi la ba'dahu. Abin da ake cewa jilbab a harshen Larabci shine abin da ya rufe dukkan jiki ba shashin jiki ba. A harshen Larabci wanda manzo Allah ya mana magana da shi. So da haka daga baya aka ce jilbab ma na katon mayafi daga sama har ƙasa. Shine hijabi kenan. Yanzu dan ƙaramin nan kuma yanzu sai dai in a gida ne za a yi sallah, amma kuma ba za a fita da shi haka, don zai nuna gaban jiki, zai nuna tudun mama ko duwawu ko wani ɓangare na jikin yana motsi, to nan zai iya zama fitina.
ba za a fita
Aka ce to a sa Daga sama har ƙasa, sai dai ta dinga yawo a cikin ta hijabin kawai za a gani, ba za a ga motsin gaban ta.
bai zama hijabi ba kenan.
To wannan shine jilbab.
To a tabarruji kenan.
Wannan to tabarruji kishiyan wannan. Fita babu hijabi, ba wata sutura irin ta musulunci, ko fita barkatai. Ke ce a kasuwa, a tasha, a ma'aikata kaza, a wuri kaza, duk wuraren maza kina shiga nan ki fita nan. Wannan fita ne irin ta jahiliya, haramun ne. Sai inda ta kama a fita za a fita.
A cikin tambayar nashi ya ɗan yi ishara zuwa ga cakuduwa maza da mata a wurin, musamman wurin aiki.
To baya halatta shi ma ikhtilati kenan, domin yana jawo fitina tsakanin miji da mata, namiji da mace.
shi
So da ka wurin aiki, idan mace za ta yi aiki, farko ta zaɓi wurin aikin da babu ikhtilati, babu inda za ta dinga gogayya maza da mata. Na biyu kuma ta kame kanta, ta yi shiga irin na musulunci na biyu. Na uku ta kame kanta, kar ta dinga hira da maza kamar mazajenta ko kawayenta, ta zama mai kafa kafa, su zama kamar abokanenta.
abokai da
Wannan baya halatta. To Ubangiji ta ce wala taqrabu zina, kar kusanci zina. To ka kusantan zina, taba jiki kusantan zina ne. A tsaya ana kallon juna zai kusanci zina. Hira kam a sake ana wasa, duk wanda yana iya kusantar da zina. Bayyana da wani ɓangare na jiki zai iya kusantar da zina. Saboda aka cakuɗuwa maza da mata haramun ne, duk malamai sun yi jima'i kan. Saboda fitina ne wanda take iya kai mutane zuwa ga wato fasikanci.
Na'am.
Na'am.
So da yawa ma'akar makalla wasu kan fahimci cewa matan aure ne aka hana su irin wannan cakuduwan, a zauna ana fira da wasu mazaje, su 'yan mata ba matsala.
Ba bambanci matan aure da 'yan mata. In mace ta zama baliga, duk wani dokan da ya hau kan matar aure ya hau kanta.
Na'am.
Yawa, ba abin nan, duk da ba ta da miji, ai tana da iyaye.
Kwarai.
Ko kasuwa bai kamata ta tafi sai da izinin iyayenta.
Na'am.
Kuma ta yi shiga irin na musulunci. Ba ko ina za ta je ba sai an ba ta izini. Saboda haka baya halatta da matan aure da ba ta aure ba, duk dokokin musulunci yana hawa kansu matuƙar ta balaga.
To Allah ka saka da alkhairi. Wannan yake cewa akar makalla, menene fidda'u? Idan mutum ya rasa, an ce akwai addu'ar fidda'u.
Fidda'u babu shi a sunna, wani abu ne wanda wasu suka kirkiro shi. Wai don wani naka ya rasu, wai ayi la ilaha illallah sau 70,000, wai zai fidda shi daga wuta. Shine ma'anar fidda'un, fansa ne. In an karanta wannan to shi ba dan wuta ba ne, za a fanso shi daga wuta. Ko ayi qul huwallahu guda 500, ko ayi kaza, wani abu dai na wuridi. Wannan bai zo a sunna ba, baya halatta. Kuma sannan idan har ka yadda da wannan ma kenan, ka yadda dan uwanka yana wuta ne kenan, zaka je ka fita.
Kwarai, lallai kam abin da
wani abu ne na gaibu. So wannan wani abu ne wanda suka kirkiro shi suke yi. Amma mu a sunna babu wani abu fidda'u, sai dai akwai addu'a. Duk wanda ya rasu ka roƙi Allah ya gafarta masa. Ana tsorace masa azabar Allah, ana tammata masa rahamar Allah. Ba za a ce dan aljanna ba ne, ba za a ce dan wuta ba ne.
Na'am.
Saboda haka sai ai ta addu'a Allah ya gafarta masa zunubansa. Na'am.
To.
Allah ka samu dace.
Amin.
Wannan yake cewa, malam, an ce cin abincin Kirsimeti haramun ne. To yaya cin abincin Happy New Year? Domin sun fi ɗaukarsa da daraja akan na Kirsimeti.
To ai duk ɗaya ne. Da Kirsimeti da Happy New Year duk ɗaya ne. Idan har aka yanka wani abu saboda bikinsu, abin da suka yanka ba za a ci ba.
To.
In dai sun yanka.
Na'am.
Eh, sawa'un sun yi shi ai tun kafin a ƙirƙiro Kirsimeti ɗin. Suna yin wasu mihrajan nasu, akwai wasu bukukuwansu da suke wanda magabata ba sa cin yankan abin da suka yanka suka dafa a wannan.
Na'am. Na'am.
Daga baya aka ƙirƙiro kuma Kirsimeti ɗin.
Na'am. To.
So saboda haka ba a abun nan, ba a cin abincin wani bikinsu na addini. Amma idan sun yanka dabban don addini, don wannan biki na addini, shi ba za a ci ba.
Na'am. Eh. To.
Amma idan ba yankawa suka yi ba, suka baka wani sweet ko wani kuɗi ko me za ka iya karɓa.
Na'am.
Magabata suna karɓa ko wani ɗan itace.
To. Na'am.
Amma naman dai dabban da aka yanka da sunan wannan bikin, to shine ba za ka yi amfani da shi ba.
Eh.
Sawa'un na New Year ne ko kuma na Kirsimeti.
Na'am. Wannan Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa, malam, wankan al'ada yana buƙatan kwance gashi ko bai buƙata?
To in ma yana buƙata ba sharaɗi ba ne.
To.
Idan har gashin ruwa bai zai shiga ciki ba har sai an kunce, to wajibi ne a kunce.
To.
Amma in dai ko ba a kunce ba ruwa zai shiga ciki, ba dole ne a kunce ba.
To.
Masu cewa za a kunce gashi suna kafa dalili da hadisin Aisha. Lokacin da aka zo aikin hajji tana al'ada, za ta yi wanka, ta tambayi manzo Allah, manzo Allah ya ce ta kunce kitson ta ta yi wanka.
To.
To wannan fa a lokacin da take aka ce mata ta kunce kitson ta yi wanka, lokacin fa al'adan bai ɗauke ba.
Na'am.
Tana cikin al'ada ne.
To. Na'am.
Al'adan bai ɗauke ba.
Eh.
Sannan Ummu Salma ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, yanzu mace za ta kunce kitsonta, zan yi kunce kitsona saboda wankan haila ko janaba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce la, ba sai an wanke, ba sai an kunce ba.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan hadisi ya yanke hukunci.
Eh. Ƙwarai.
Saboda haka in za ki kunce kitsonki kika ga daman ki kunce, ba za a hana ki ba, amma bai zama wajibi ba.
Na'am.
Amma in kin ɗaure kitson da wani barira ko wani zare wanda zai hana ruwa ya shiga cikin gashin, to wannan wajibi ne ki kunce.
Eh. Eh. Irin kitson zaren nan da ake yi. To.
Saboda nan kuma don ruwa bai zai shiga ba ne, ba wai don kunce kitso wajibi ne in an zo wankan al'ada ba.
Eh. Na'am.
Saboda haka da wankan al'ada da na janaba duk ɗaya ne, ba dole ne sai an kunce kitso ba, sai dai in an ɗaure shi yanda ruwa bai zai shiga ba.
Na'am. To Allah ka samu dace, Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa, malam, ya halatta mutum ya yi kakara a musulunci? Sai ɗan yi sharhin ma'anan kakaran a wurinsu. Mutum ya ajiye wani abu mai kima yana son wani, sai a ba shi wancan ɗin ya cika ko kuma a mai ciko.
Kakara a musulunci ya halatta. Misali yanzu kana da mota kimanta 800,000, sai kake son kuma ka sayi motar miliyan 2.
Eh. To. Na'am.
Ya halatta ka ba da wannan motan ka yi cikon 1,200,000.
Na'am.
Ai galibi yanzu kakara mu dai a Najeriya kusan ma a sayan mota ne ake yin sa.
Eh. Ya zama shi. Aiwa.
Galibi za ka ga a sayan mota ne ake kakara.
Na'am.
Kaɗan ne wani abu daban a ce an yi kakara.
Eh, irin wayoyi haka sukan yi?
To sai dai waya shi ma ba wai ana yi amma bai kai kamar na mota ba.
Eh. Na mota ba.
So kaɗan ne sauran abubuwan ake. To ya halatta kakara.
To.
Ko nawane irin kaya ne. Ka ba da wani naka ga ƙimansa, wancan ƙimansa mai yawa sai a yi ciko.
To.
Wannan ba matsala. Domin riba ba ta shiga a cikin irin waɗannan abun nan waɗannan abubuwa. Kaga kuɗi da kuɗi dai dama sai daidai wa daida. Ba maganan ka ce ka yi in jinsin su ɗaya ne a ce a yi wani kakara ko wani abu.
Eh. To. Eh.
In ko jinsin ya saɓa dama kuma kaga kuɗin daban daban ne.
Na'am. Eh.
Na'am.
To, wannan yake cewa ya kasance yana aiki ne a makabarta. Sannan ya samu wasu suna zaginsa, suna faɗa mashi munanan maganganu cewa zai haukace. Shin hakan ne zai haukace? Su kuma menene matsayinsu, hukuncinsu?
Wannan ba gaskiya ba ne. Aikin maƙabarta ba a haukata mutum. Mutane nawa ne? Kowane gari akwai masu aikin maƙabarta ba mu ga sun haukace ba.
Ƙwarai da gaske.
Kaga waƙi yana ƙaryata wannan.
Eh.
So shi aikin lada yake yi in yana yi tsakaninsa da Allah, Allah ta'ala zai ba shi lada.
Na'am.
Su kuma masu zaginsa bai kamata su zage shi ba. Idan ba masu aikin maƙabartan to su waye za su yi? Kaga dole ka zo ka yi da kanka kenan.
Ƙwarai. Sosai.
So saboda haka alheri ne a samu wasu suna aikin maƙabarta. Su su yi don Allah, masu zagi kuma su daina zagi.
Na'am.
Wannan kuskure ne.
Na'am.
To akramakallah, ana nuna min lokacin da aka ɗiba mun filin ya kawo ƙarshe. Allah saka da alkhairi, Allah sanya wannan gudunmuwa cikin mizanin ladanka na ranar alkiyama. Jama'a masu kallo da saurare, anan za mu tattara inamu inamu, lokacin da aka ɗiba ma filin yayi. Muna fatan ku sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri, wato filin fatawa, domin ku ji amsosin tambayoyinku wanda suka iso mana ta hanyoyi mabambanta. Muna gode ma da jinjina ma injiniyoyin da suka haɗa mu da ku. Daga ƙarshe ne Abubakar Ishaq Muhammad nake muku fatan alkhairi, nake muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر